Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina haza wa ahlaf lana khairan minhu. Inna ila Allahi ragibun. Shehu Lisan Alfaida Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, Allah ya kira shi ya je huta. Alhamdulillahi, wanda suka yi hidima tsawon lokaci, muna fatan Ubangiji Allah ya karɓa, Allah ya gafarta masa, ya yafe masa dukkan kurakuransa bijahi Rasulullahi. Idan Allah ya so mutum da alkhairi, man ɗala umruhu, wanda shekarunsa suka yawaita, ya yi aiki, to muna fatan Ubangiji aikinsa Allah ya karɓa aikin dan manzo Allah. Mutum ne tilo ɗaya wanda ina jin kwanan nan na yi karatu a kansu, shi ne tilo mutum ɗaya wanda Allah ya masa kyautan da ba irin wanda Allah ya masa irin wannan kyautan a duniya, inda shi kuma to ba Allah bai bayyana shi ba, inda shi Allah bai bayyana shi ba. Mahaifinsa mahaddacin Alƙur'ani, mahaifiyarsa mahaddaciyar Alƙur'ani, sannan shi mahaddacin Alƙur'ani, sannan ‘ya'ya da jikoki sun haddace Alƙur'ani, wanda a sirrin da Shehu Ibrahim ya roƙi Allah, Shehu Ibrahim ya roƙi Allah, na roƙe ka Ubangiji na ka sa mun karama ta haddan Ƙur'ani a zamani na ya sauƙi, haddan Alƙur'ani a zamani na ya zamo ya sauƙaƙa. Fa ajaba Allahu da'awatihi. Abin da aka fara gani, babu mutumin da yake da ‘ya'ya a zamanin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wanda yaran sun kai 47 duk sun haddace Alƙur'ani. A zamaninsa shine na farko a duniya. A zamaninsa shine na farko a duniya. Na biyu, yanzu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi almajirin Shehu Ibrahim ne. Duk iya abin da yake fafutuka, ina ma Allah ya tada shi a almajirin Shehu Ibrahim. Ina ma, domin shi ne gaya ainun gaya namu. Ina ma Allah ya tada shi a ƙarƙashin jagorancin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda kuma ina Allah ya da muna ganin Allah ya masa haka. A duniya ba wanda ya samu abin da Allah ya masa, domin shi a zamaninsa ina jin an samu tsakanin ‘ya'ya da jikoki sama da 161 wanda suka haddace Alƙur'ani. ‘Ya'ya da jikoki da jikokin ‘ya'ya, wannan an samu sama da 150 ko da 61 wanda suka haddace Alƙur'ani. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu zul fadlil azimi. Muna godiya wa Ubangiji yanda hanyar da suka bi suka koma ga Allah, Allah ya sa mu bi wannan hanya mu koma ga Allah. Saboda wala na abuduhu ala harafin, ba ma bautawa Allah ala harafin, muna yi ne udkhulu fi silmi kafatan. Mun yarda, muna fatan yadda suka koma ga Allah, Allah ya sa mu ma mu koma ga Allah a wannan tarba. Albarka matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yadda Allah ya yi musu, Allah ya yi mana. In fara daga kaina, Allah ya yi mun. Yawa, wanda duk yake ganin ba zai iya ba, to amma ni na yarda Allah abin da ya musu Allah ya mana.
Saboda na san sun rayu cikin ibada ne, sun rayu cikin zikirin Allah ne. Shi kuma abin da manzo Allah yake faɗa yana cewa man asha ala shay'in mata alaihi, wanda ya rayu akan abu to zai koma ga Allah akan abu. Wannan kuma innahu la yukhlifu mi'ada, Allah baya saba alƙawari. Saboda haka muna ta'aziyya wa manyan 'ya'yansa wanda su ne Alhaji Ibrahim, yaya Malam Mushiri, ga sunan su Dr. Bashir, ga sunan dai wanda dukkansu Allah muna fatan Ubangiji ya sanya albarka cikinsu, kuma Allah ya haɗa kansu. Albarka manzo Allah, innahu waliyun qaribun wa ma zalika Allahi bi azizin. A ce sun gaji abin da aka yi musu, aka bar musu. Allah ya yi haka dan annabi Muhammadu. Ba abin da za mu ce. Rasuwan Shehu Ibrahim, lokacin Shehu Man Tijjani ya koma ga Allah, sai Shehu Tijjani ya zo, da ya zo ta'aziyya a Kano, sai ce Abdullahi Bayero ya koma ga Allah. Abdullahi Bayero ya koma ga Allah. Saboda haka mutuwarsa ba ta tauye ɗariƙar Tijjaniya ba. Tana nan. Tana tafiya har ila an ya ba'asa Allah kiyamuhu. Ma Shehu Man Tijjani ya koma ga Allah, ji Shehu Ibrahim. Ya ce, rasuwan Shehu Man Tijjani bai sa ɗariƙan Tijjaniya ta ja baya ba. Tana nan tastamiru ila yawmul qiyamati. Ya ce, ni Barhama, Shehu Ibrahim, ni Barhama, ni ma zan koma ga Allah. In na koma ga Allah, ba abin da zai ragi ɗariƙan Tijjaniya wajen ci gaba. Babu. Kar mutum ya ga dan Shehu Ɗahiru ya koma ga Allah ya yi tsammanin komawansa ga Allah ɗariƙan Tijjaniya ta mutu, an sha wahala duk wanda yake da wannan tunanin. An sha wahala duk wanda yake da wannan tunanin. A ɗariƙan Tijjaniya gini ne na Allah, yadda Allah ya gina ta ba ta rusuwa ila yan ya Allah kiyama, har Allah ya tada kiyamansa. Saboda haka za a zamo an samu halafun ba da halafin. Ai babu wani malami wanda ya yi tashi akan tafsiri a duniyan Najeriya kamar Shehu Tijjani. Babu. In dai a tafsiri ne, babu wanda Allah ya yi kamar Shehu Tijjani. Yanzu kuma bayan komawansa ga Allah, ba ga Shehu Ɗahiru ya zo ba? Shehu Ɗahiru da ya zo, ya zo da usulubin da ba wanda ya zo da irinsa. A irin nashi usulubin. Haka ya fara tafsiri, ina ganin tafsirin Shehu Ibrahim, Shehu Ɗahiru zuwa yanzu ya kai kusan shekara 40 da wani abu. Shekara 40 da wani abu yana tafsiri. Wannan tafsirin yanzu kuma ai ya dasa wasu wanda da sai an yi ba ni gishiri in baka manda. To a yanzu Shehu Ɗahiru za ka ga tafsirinsa akwai wanda har a nan garin akwai wanda suka ɗauki tafsirin ba irin misali ba ana tafsiri ba ne irin na in ce Suyuɗi yadda ake da na ƙala ya ce kaza kaza misali da usulubinsa ya canza. A nan garin ma an samu canjin irin na Shehu Ɗahiru. An samu gashi nan wajen Prof Ibrahim Makari an samu irin wannan misali. A nan garin an samu ga su Shehu Malam Muktari, gundarin Ƙur'ani yake dubawa yake fasarantawa. Gundarin Ƙur'anin wanda sanin Ƙur'ani ne yasa ake yi mara irin wannan tafsirin. Baka isa ka fasaranta Alƙur'ani ba tare da an yi maka isharar Kaza yake nufi ba, ba za ka gane ba, illa andaru nadiran ne wanda suke haka. Ya ɗauki zallan alƙur'anin yana fasaranta shi, zallan alƙur'anin. Ai Malam Muktari Adam ai ba duba ƙur'ani yake duba, amma za ka ji karatun saboda wurudu wanda aka zo saboda izini Allah ya yi. To irin wannan ya kamata mutum ya gane kowane lokaci Allah yana istikhlafi, ya ba da wanda kuma za su zo su yi wani abu. Saboda haka ba za mu ce komi ba, inna lillahi ma aba wa lillahi ma akhaza. Duk abin da Allah ya bayar, ya bayar ne, duk kuma wanda ya karɓa nasa ne. Eh, komi daga gare shi ne, sai dai mun san sulamun shi mautul alimi zulmatun, mutum malami duhu ne, sannan numfashinsa a rayuwa ya tare bala'o'in da a yanzu bala'in ya zai taso. Sai dai Allah ya kwantar mana, ba dan mu ba, sai dan matsayin manzo Allah. Allah ya ji tausayin mu, ba za mu iya ba. Allah ya ɗauke mana, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya gafarta wa Shehu Dahiru Usman Bauchi wa fi barzahiyati Sheikhana Ahmad Tijani. Allah ya mai da shi cikin barzahin Shehu Ahmad Tijani, kun min al ahyari. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haƙuri. Mu duk wannan ta'aziyya ga dukkan wanda kowaye ma, mun yi mata ta'aziyya. An ce Gumi lokacin da Shehu Tijani ya rasu, sai ya zo ta'aziyya Kano. Da ya zo ta'aziyya Kano sai ya ce suna tsokanan Shehu Ɗahiru, amin Shehu Tijani don su ji ruwan ilimi. Sai su faɗa mar wani abu don su ji ruwan ilimi kawai. Kuma haka ne. Shehu Tijani, an yi abin da aka yi. An yi abin da aka yi. Ga sun koma ga Allah. Muna fatan Ubangiji mu ma Allah karanta mana lokaci da lafiya, ka ba mu dama, kuma ya tsare mu daga dukkan fasiki au mun ce muta'addi. Aina ma kana wa aina ma sakana. Alhussat duk Allah kai mana maganin su min sharril makhluqati bi jahi martabatin inda Allah. Allah ya taimake mu. Mun san Allah zai yi wani zubi kenan kuma. Za yi wasu zubi za su taso saboda ruhin shehin ai daga bayan ya bar duniya to za yi wani zubi, domin sai an kawo wanda kuma za su riƙe. Ba mutum ɗaya ba ne. A Allah shi ya san adadin irin mutanen da za a ba su wirasansa. Allah shi ya san adadinsu. Allah kai mana, Allah ka taimake mu, Allah rufe asiri, Allah ya ƙara haƙuri wa dukkan ‘yan uwa a ko'ina suke.